Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Gwamnonin Najeriya sun amince da kafa 'yan sandan jihohi a ƙasar. Gwamnan jihar Ebonyi ya bayar da kyautar naira 150,000 ga kowane ma'aikaci a jihar albarkacin Kirsimeti. Wasu 'yan kasuwa a Kano sun koka kan yadda ake ƙoƙarin raba su da muhallinsu. Yayin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke shirin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban majalisa ranar Talata. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Juma'a 11 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiyya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnonin jihohi 36 na Najeriya sun goyi bayan kafa 'yan sandan jihohi. Hakan ya biyo bayan kammala aike da rahoto da gwamnonin suka yi a zaman da Majalisar Tattalin Arziki ta yi a jiya Alhamis. Matakin shugaban ƙasa, wato mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, shine ya jagoranci zaman da aka yi a jiya. Gwamnonin sun buƙaci a ba su damar kafa 'yan sandan su domin magance matsalolin tsaro da suka shafi jihohin. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce dukkanin jihohin sun gabatar da rahoton matsayarsu a kai, sai dai birnin tarayya Abuja ne ba su miƙa nasu ra'ayin ba. Ana sa ran zuwa watan Janairun sabuwar shekarar 2025 za a cimma matsaya kan baiwa jihohin damar kafa 'yan sandan su. Tuntuni dai wasu jihohin ke buƙatar gwamnatin tarayya ta ba su damar kafa 'yan sandan su domin magance matsalolin tsaro da ya addabi jihohin. Sai dai jami'an 'yan sandan Najeriya ba su goyi bayan hakan ba. Babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya nuna rashin gamsuwa da tsarin tun a farko. Wasu 'yan kasuwa da ke unguwar Kansakali a Kano sun koka kan yadda aka yanka waje ba tare da duba 'yan asalin wajen ba waɗanda suka raya wajen. Shugaban haɗaɗɗiyar kasuwar, wato Muttaka Ɗahiru, ya ce fiye da shekaru 30 suke aikin raya kasuwar, sai ga shi rana tsaka an yanka kasuwar sannan ba a baiwa 'yan asalin mazauna wajen wani ɓangare ba. A cewarsa sun yi koken zuwa wurare daban-daban, amma a wani zama da aka shirya yi a jiya Alhamis, bayan sanar da hakimin Gwale ya sanar da cewar zai halarta domin dubawa da kuma samar da adalci, sai dai bai samu halarta ba. 'Yan kasuwar sun ce adalci suke buƙata ya sa suke kokawa a kan lamarin. Ga abin da shugaban kasuwar ke bayyanawa.
Cikin gida, faɗan cikin gida, da Allah ya sa an yi wa al'umma adalci, da ba ma wanda zai je. Cewa muka yi daga cikin abin da Allah da aka kasa wajen nan an yi rumfa 84. Yaya za a rage talaka da ya wahala a wajen nan? Menene da za a san masa? San masa fa muka ce a yi. Amma su sun zo ma suna gina gurare wanda in muka yi motsi ba irin barazana da ba ma samu a ciki.
An ba wasu, an ba 'ya'yansa wasu, hatta jikokinsa an ba wasu.
Shi waye wanda ya ba wa 'ya'yansa da matan nasa?
Sarkin kasuwa shine wanda ya wannan rabo, wanda ni wakilinsa ne, yaronsa ne, jama'a ta shaida, ko ruwa ko iska ba ma na tafiya gida wanda sai shi ya tafi gida sannan ni in tafi gida.
Alhaji Hassan su ne ke loda a kura kura su kai mini bakin kasuwar Rimi. Ana sarawa, abin ya gagare ni. Na koma sara, saran ina yi. Abin ya take min na rasa yadda zan yi. Har ta kai kake aka zo aka yi rabon nan. Maimakon mu da muke tsohon zaman nan a ba mu ɗan gurin da za mu rakaɓa mu ci gaba da sauke icen, aka hana mu, muka haƙura. Icen nan in za mu kawo sai mun zo mun nemi alfarma an ɗan nuna mana inda za mu sauke.
Wannan harka a yi adalci, waɗannan mutane da suka rasa komai a wurin nan, a san me za a yi musu. A san me za a yi musu. To, sarki ya ce masa, a'a, ni fa ba zan yi musu ba. Wa'anda ne wa ne wa kenan. Mu muna daga gida mun samu labarin akwai mutanen da lokacin da aka yanka gurin nan aka yi wani abu, mu ba mu san an yi ba. Akwai wanda aka bai rumfuna mutum huɗu daga cikin mutanenmu, mun samu labari haka. Kuma mun gani, dan mun gani a ƙasa, wasu sun sayar, wasu kuma suna hannunsu. Sannan kuma akwai mutanen da aka bai wani a bashi 40,000, wani a bashi, an dai babbayar. Amma ni Allah ya sa suna ma bai zo ba, ba a san da ni ba, bana nan.
Zo lokacin da muka zo nan wurin gaba ɗaya ban da mushen doki da mushen jaki da mushen kare ba wani abu. Ni ɗin nan da ni da Garba Komanda, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, mu ne wakilan ɗauke mushi. Idan muka zo aka kawo mushi aka jefar, wani a ce ina ladan, ina Garba Komanda, ku zo. A zancen da nake maka har yanzu, saboda haka saboda mu masu yadda mushen har da adduna suke zuwa.
Kuma KNUPDA ce ta yanka da a cikin shugabancin mai girma sarkin kasuwa. Gwamnati ce tun lokacin Muhammad Abdullahi Wase ta mallaka, ta ba da allocation da certificate na wajen gaba ɗaya. Aka babba. Ni tun ina ɗan shekara 13 nake a nan wajen.
Shi ma daga babbar sallah sai babbar sallah. Daga babbar sallah abin da ya kawo ban kuma zuwa nan ba har yau. Abin da wannan yayan mu ya faɗa, he muke zargi aka ce ai Malam Muttaka shi ya hana ba mu. Malam Muttaka ga nan, ai he abin ba haka ba ne. Abin da muke zato ba haka ba ne. Sarkin kasuwa ne ya hana mu guri. Sarkin kasuwa ne ya hana mu guri. Saboda haka Malam Muttaka da iji wannan magana ya ce in Allah ya yarda ku tunda ya ji ana yama ɗiɗi da shi sai ya shiga ya fita ya nema mana hakkinmu. Muka ce to Allah ya saka masa da alheri. Ubangiji Allah ya ba shi ƙwarin gwiwa. Allah ka taimaka.
Na kai kwana 30 ina gida. Ban zo, babu sana'a, ina zaune. Ban ma kwata-kwata ma abin da zan kashe ma wahala yake yi. Ya kasance kuma wannan taron an kira mu taron gaggawa, to kuma mu gaskiya in dai mutum ne zai mana adalci, to tsakanin Allah mu muna goyon bayansa.
Mutanen dai sun ce hukumar tsara birane ta KNUPDA ce ta yanka wajen da amincewar sarkin kasuwar. Yayin da wakilanmu suka nemi jin ta bakin sarkin kasuwar, ya ƙi cewa uffan, daga bisani ma ya yi barazana ga wakilan namu. Al'ummar dai sun ce tsawon lokacin da suka shafe suna kasuwanci tare da raya wajen, bai kyautu a cefanar da wajen ba tare da sanar da su wani abu a kai ba. A sakamakon haka suke kira ga gwamnati da sauran mahukunta domin ganin an shiga lamarin domin samar musu haƙƙinsu. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sauke sakataren gwamnati da wasu kwamishinoninsa biyar. A wata sanarwa da kakakin gwamnan Sanusi Bature ya sanya wa hannu, gwamnan ya soke ofishin ma'aikatan fadar gwamnatin jihar, sannan ya sauke kwamishinoni biyar tare da sauyawa wasu wurin aiki. Daga cikin waɗanda aka sauke akwai sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Ɗantiye, sai kwamishinan raya karkara Abbas Sani Abbas da kwamishinan kuɗi da kwamishinar yawon buɗe ido da kwamishinan ayyuka na musamman. Gwamnan ya sauyawa wasu wurin aiki, daga ciki akwai mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, wanda daga ma'aikatar ƙananan hukumomi aka mayar da shi ma'aikatar ilimin manyan makarantu, sai kwamishinan kimiyya da fasaha zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomi, sannan akwai kwamishinan manyan ayyuka, wato manyan makarantu, zuwa ma'aikatar fasaha, da kuma kwamishinan jin ƙai da aka sauya wurin aiki zuwa ma'aikatar mata.
Sauran sun haɗa da kwamishinan muhalli zuwa ma'aikatar ayyuka na musamman, sai kwamishinan ayyuka zuwa ma'aikatar sufuri, sannan kwamishinan ilimi da aka sauya wurin aiki zuwa ma'aikatar albarkatun ruwa. Haka zalika akwai kwamishinan albarkatun ruwa da aka sauya wurin aiki zuwa ma'aikatar ilimi, sai kwamishinar mata zuwa ma'aikatar yawon buɗe ido, sai kwamishinan sufuri da aka sauya wurin aiki zuwa ma'aikatar kula da ayyuka. Haka zalika gwamnan ya sake tabbatar da wasu kwamishinonin nasa wato a muƙamansu, daga ciki akwai kwamishinan matasa da wasanni, kwamishinan tsaro, kwamishinan harkokin addinai da kwamishinan ma'adanai. Gwamnan ya kuma soke ofishin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar. Masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran rana kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Za mu ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 14 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma kada ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 da 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya baiwa ma'aikatan jihar kyautar naira 150,000 kowannensu domin yin shagalin bikin Kirsimeti. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Monday Uzo shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya wallafa a daren jiya Alhamis. Ya ce dukkanin ma'aikata a jihar za su samu naira 150,000 kafin ƙarfe 1 na ranar Talata 17 ga watan Disamba. Idan za a iya tunawa dai, gwamnan jihar ya amince da biyan naira 75,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a jihar. A cewar babban sakataren yaɗa labaran gwamnan, tuni gwamnan ya fara biyan mafi ƙarancin albashin kamar yadda ya yi alkawari. Masu matakin farko zuwa na biyu za su samu ƙarin wato albashin naira 75,000, yayin da masu matakin aiki daga uku zuwa sama za su samu ƙarin naira 40,000. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban zauren majalisar ranar Talata. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya bayyana haka a zaman majalisar na jiya Alhamis. Akpabio ya ce shugaba Tinubu ya shigar da wato ya shirya gabatar da kasafin kuɗin a ranar Talata 17 ga watan Disamba da muke ciki.
Sannan za a gabatar da kasafin kuɗin a zauren Majalisar Wakilai ta Tarayya. Akpabio ya umarci kwamitin kuɗi da tsare-tsare na majalisar da su shirya tattara bayanai cikin mako guda. Daga cikin batun da za a tattara bayanai a kai akwai sa ran sayar da gangar mai kan dala 75, yayin da dalar Amurka guda za a sayar da ita kan naira 1,400, sai samar da ganga miliyan 2.06 a kullum. Majalisar Zartarwa a ƙasar dai ta fitar da kasafin shekarar 2025 da ya kai naira tiriliyan 47.9. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 16 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, sai ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.